Bismillahirrahmanirrahim. Ni da ƙanin mijina. Babi na 14. Momi kuwa ta zauna a gidan baya ta rungume shi tsam a jikinta. Sai ihu take tana rera kuwwa mai taɓa zuciyar mai sauraro. Waya Dadi ya ciro daga aljihunsa ya kiran lambar Dr. Lukman. Bugu ɗaya dakta ya ɗauka bakinsa ɗauke da sallama. Jin muryar Dadi ba ya ce ya saba ji ba cikin tashin hankali ya sa Dr. Lukman cewa, "Alhaji, lafiya na ji muryarka haka kuwa?" Dakta ya faɗa cikin kaɗuwa da son jin abin da ke faruwa. "Ba lafiya ba dakta, ga mu a hanya za mu zo asibitinka." Dadi ya faɗa cikin damuwa, kana ya kwashe komai ya sanarwa da Dr. Lukman a cikin waya. Kafin su zo, Dr. Lukman da ma'aikatan asibitin sun fito harabar asibitin. Sun yi cirko-cirko sai ka ce waɗanda suka fito da gawa. Su kawai suke jira. Motar bata ma gama tsayuwa ba, Dadi ya yi saurin buɗe murfin motar ya fito. Saura ƙiris ya sha ƙasa ya bugi wani dutse da ke kafe a gurin, bai ma san ya yi ba. Cikin hanzari nurses ɗin suka buɗe murfin motar tare da janyo gadon da suka zo da shi, suka kinkimo shi suka ɗaura shi akan gadon. Da gudu suka fara tura gadon, ɗaya na gaba ɗaya na a baya. Suna jan gadon. Yayin da Dadi da sauran mutane suka mara musu baya. Kai tsaye ɗakin taimakon gaggawa suka shiga da shi. Da ƙyar aka iya shawo kan Dadi ya tsaya a waje saboda ya kafe akan dole shi ma sai ya shiga ɗakin, aka hana shi. Tare da nuna masa doka ne, matuƙar ba ma'aikacin asibiti ba ne ba kai, ba ka da hurumin shiga ɗakin ko kai waye. Ba yadda ya iya haka ya haƙura, Dr. Lukman da sauran manyan likitocin asibitin suka duƙufa a kansa. Sun ɗau awanni 2 suna aiki a kansa, ba ƙaramin ƙoƙari suka yi ba wajen ceto rayuwarsa. Saboda tsinin wuƙar har ya so ya taɓa masa zuciya, da ƙyar da suɗin goshi Allah ya ba su nasarar ceto rayuwar shi. Suka yi masa ɗinki tare da yi masa allurai, kana aka fito da shi ɗaki ɗaya aka ware masa shi ɗaya. Ɗakin da sai wane da wane kawai suke sakawa a ciki. Godiya da hamdala ga buwayi gagara misali suka yi tare da yi wa Dr. Lukman da muƙarrabansa godiya. Momi har da zubewa a ƙasa tana masu godiya. Gaba ɗaya suka ɗunguma zuwa ɗakin yayin da Dr. Lukman ya ce masu, "Alhaji, a gaskiya sai kun tashi tsaye akan wannan yaron naku. Tunda har ya iya daɓa wa kansa wuƙa, tam haƙiƙa ba na tunanin yana cikin hayyacinsa. Wala Allah ko dai ya samu taɓin hankali ko kuma an masa asiri ko shafar aljanu. Ko ya fara shaye-shaye, amma haka kurin duk mutum mai cikakken hankali ba zai aikata abin da ya aikata ba." Dr. Lukman ya faɗa yana mai zuba wa dakta manyan idanuwansa. Wani kallo Alhaji ya bi dakta da shi, ba ƙaramin haushi ya ji ba da ya danganta masa yaro da mai taɓin hankali. A iya saninsa Hisham mai cikakken hankali ne, amma ba yacce ya iya, dole ya basar kana ya dubi dakta ya ce, "Na gode sosai dakta, insha Allah za mu yi iya bakin ƙoƙarinmu don ganin mun gano meye matsalarsa da har ya aikata wannan mummunar aikin a kansa." Sauke shekararren ajiyar zuciya Momi ta yi saboda ta lura da kallon da Dadi ya yi wa dakta. A tunaninta zai gaya masa magana marar daɗi ne saboda furucinsa a kan Hisham. Sallama dakta ya yi masu ya koma a bakin aikinsa. Yayin da Dadi da Momi suka nufi ɗakin da Hisham yake, wanda tun da aka fito da shi Fahad ya mara wa nurses ɗin baya. Ya je ya saka Hisham a gaba sai ka ce zai mayar da shi a ciki, ba abin da ke fita daga idanuwansa idan ban da hawaye. Tsoron shi Allah, tsoron shi ya rasa tilan ɗan uwansa ƙwaya guda da yake da shi a duniya. A hankali Dadi ya turo ƙofar ya shigo, zumbur Fahad ya miƙe a tsaye cikin kaɗuwa. Ba sallama aka sake turo ƙofar ɗakin, daga Dadi har Fahad suka zuba wa ƙofar na mujiya. Ido huɗu suka yi da Farhana da kuma Faisal suna shigowa. Cikin fushi Fahad ya dubi Faisal ya ce, Wayar Hajiya Zainab ce ta fara ruri, cikin kaɗuwa ta ɗauki wayar, jin 'yar uwarta na kuka ya sa Hajiya Zainab miƙewa tsaye. Daga zaunen da take ta zaro idanu yayin da maganar Hajiya Sa'adiya ya sauka a dodon kunnenta. Cikin tashin hankali ta furta, "Shi Hisham ɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina fatar dai bai mutu ba." Hajiya Zainab ta faɗa yayin da Zulaihat da ke zaune a ɗayan gefen ta zabura da sauri cikin tashin hankali ta yo kan Hajiya Zainab. Ta riƙe mata hannu ta ce, "Mai ya sami Hisham ɗin? Umma, kin yi shiru, ki gaya min mai yake faruwa da mijina ne. Don Allah ki gaya min ko dai ya mutu ne." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi kenan ni Zulaihat na rasa mijina da nake so da ƙauna a duniya. Hisham, me yasa za ka tafi ka bar ni? Me yasa za ka tafi ban roƙe ka gafara ba? Duk da mutuwa tana kan kowa, kuma mutuwa ba za ta taɓa barin wani don wani ya ji daɗi ba. Da na ce gaskiya mutuwa kin yi mama Cikin tsawa Hajiya Zainab ta dakatar da ita akan shirman maganganun da take ta zubawa.
Ba shiri Hajiya Zainab ta furta, "Wa ya gaya miki mijinki ya mutu? Kin san munin maganganun da kike faɗa kuwa? Kina so ki kauce hanya ne? Tam wallahi tun wuri ki gaggauta tuba ga Ubangijinki. Saboda duk ɗan adam ɗin da kike ganin yana rayuwa a doron ƙasa dole sai ya ɗanɗani mutuwa. Kuma mutuwa tana kan kowa. Muka rasa iyayenmu muka yi haƙuri balle wani miji. Shi mijin da ko da yaushe za mu iya sauya shi." Hajiya Zainab ta faɗa rai a matuƙar ɓace. Cikin rashin kuzari ta ce, "Ki shiga ɗaki ki tattaro kayanki za mu koma can garin mu ga jikin Hisham." Da gudu ta juya ta fito daga ɗakin cikin tashin hankali. Ko minti 15 ba ta yi ba ta dawo sanye da hijab da jakarta a hannu. Hajiya Zainab ma haka suka ɗunguma sai cikin mota. Direba ne yake tuƙa su, saboda doguwar tafiya ce ba za ta iya ba. Da yamma liƙis suka sauka a garin Kano, kai tsaye ɗakin da suke suka nufa. Saboda Momi ta yi mata bayanin ɗakin da suke tun a cikin waya, shi ya sa ba su sha wahala ba wajen gano ɗakin. Cikin fushi Fahad ya nufi Faisal gadan-gadan ya cakumo sa iya ƙarfinsa. Kakarin mutuwa Faisal ya fara yi yayin da Dadi ya ɗauki Fahad da wani mugun marin da bai san lokacin da ya saki Faisal ba cikin zafin rai da ƙunar zuciya. Dadi ya fara magana. "Yaushe ka zama mutumin banza? So kake ka kashe ɗan mutane bayan abin kunyar da ka kinkimo mana abin faɗa a gari duk bai ishe ka ba? Har sai ka ƙara janyo mana wani bala'in ka kashe ɗan mutane? Anya Faisal, ƙasar wajen nan da ka je karatu, anya karatu ka tsaya yi ko kuwa ka koyo yawon fasikanci ne ko dai ta'addanci? Tam na rantse da wanda raina yake hannunsa ba zan taɓa haihuwar ɗan da zai fi ƙarfina ba. Ka kashe ɗan mutane, na rantse da girman Allah sai na hallaka ka da hannuna. A hukuma zan yi maka ɗaurin rai da rai a gidan ya fi." Cikin jin zafin furucin mahaifinsa a kansa. Bai san lokacin da ya furta, "Na rantse da Alƙur'ani mai girma ba ni ne mata cikin nan ba Dadi." Karan maganar ta sauka a kunnen Zulaihat da Hajiya Zainab da suka turo ƙofar suka shigo suka yi cirko-cirko. Sai ka ce waɗanda aka koro. Cikin ɓacin rai Dadi ya yo kansa ya riƙe masa wuya ya ce, "Don uwarka uban wa ya yi mata cikin Tom? Idan har ba kai ba ne ba ta isa ta zo har cikin gidana tana gaya min maganar banza." Hannu Fahad ya saka yana ƙoƙarin ɓamɓare hannun Dadi a wuyansa da ya riƙe, idanuwansa sun kaɗa sun yi jajir kan azaba. Yana samu Dadi na sakin sa ya ƙara faɗar, "Wallahi Dadi ba ni ba ne, sharri kawai take mani, ba ni ba ne." "Idan ba cikinka ba ne tam cikin waye? Wallahi bari ka ji, ƙaryarka ta sha ƙarya, wallahi dole ka karɓi wannan cikin. Saboda ba cikin kowa ba ne face naka." Farhana ta faɗa tana wani taunar cingom. Kallo ɗaya za ka yi mata ka hango rashin gaskiya a tattare da ita. A hankali Hajiya Zainab ta ƙarasa gabansu ta tsaya cak kana ta dubi Dadi ta ce, "Haba Alhaji, ai ba haka ya kamata ka yi ba, idan fa hankali ya gushe nemo sa ake yi. Bai kamata ka yanke hukunci cikin fushi ba, komai a hankali ake bin sa domin a nemo mafita." Ido Momi da Zulaihat suka zuba mata, Momi da tun da aka fara abin ƙala ta kasa cewa, saboda abin duniya da mamaki duk ya gama mamaye mata ƙahon zuciya. Shi ya sa ta nemi magana a bakinta ta rasa, idan ba ido ba, ba abin da take bin su da shi. Dama Hausawa sun ce, a zura ido ya ishi mai hankali. Shiru ya ɗau ɗakin na 'yan sakanni kana Hajiya Zainab ta maida dubanta ga Fahad ta ce, "Fahad, ina so ka gaya min gaskiya tsakaninka da Ubangijinka. A iya sanin da na yi maka na san Fahad mutum ne mai faɗar gaskiya da amana. Ban san ka da ƙarya ba. Ina so ka gaya min iya lokacin da kuka ɗauka kuna tarayya a tsakaninku, ka ji yarona? Ka gaya min gaskiya domin Allah." Cikin kuka Fahad ya dube ta ya ce, "Idan na ɓoye muku ba zan ɓoye wa Allah ba, kuma ni da na ji kunyar lahira gwara na ji ta duniya. Saboda duniya ba matabbata ba ce, lahira ita ce matabbata. Duk da cewa halin da na shiga waɗanda suka bani gudunmawa mutum uku ne. Dadi, Hisham da kuma la'anannen Allah Faisal da tun muna ƙasar waje ya yi ta kawo min mata iri kala da kala ina tsallakewa. Sai da muka dawo tarkon shi ya kama ni." Ya sauke ajiyar zuciya ya ɗora da, "Wallahi tallahi Mami sau uku kawai na taɓa kusantar ta, ban taɓa kusantar wata ƴa mace ba idan ba wannan ba. Ita ma hakan na ɗauke shi a matsayin ƙaddarata da kuma mugun abokin da nake tare da shi, wanda ya ɗaura ni a keken ɓera." Daga sama suka jiyo muryar Farhana tana faɗar, "Wallahi ƙarya yake yi, kada ki yarda da maganarsa, mayaudari ne, ƙarya yake yi, yau kimanin wata 1 da sati 3 kenan yana kusanta ta." Ras ƙirjin Fahad ya ƙara bugawa da jin furucin Farhan. Ba shiri Momi da ke zaune ta yi saurin miƙewa tsaye ta ce, "Ba za ta saɓu ba bindiga a ruwa, ƙaryarki 'yar talakawa, ba sharri da tuggun da ba mu sani ba na 'ya'yan bariki. Kin fake da hakan ne saboda kin ga arziki a gidansu, to wallahi ba zan taɓa karɓa sunan kakar shege ba.
Na hango gaskiya ƙarara a kan fuskar ɗana, abin da ya faɗa haka ne. Yanzu idan Allah ya sauke ki lafiya za a yi muku gwajin DNA test. A nan za mu tabbatar da ko cikin waye, don haka ki gaggauta barin ɗakin nan kafin na lahira ya fi ki jin daɗi. Don wallahi na buɗe idona ba ki ɓace mani da gani ba sai na maki ɗan banzan dukan da sai kin rasa abin da ke cikinki, ke har ma da ke kanki. Kafin ka ce me daga Farhan har Faisal suka bar ɗakin cikin hanzari don ba ƙaramin tsorata suka yi da furucin Momi ba. A hankali Hisham ya fara yawo da ƙafarsa ɗaya ba shiri gaba ɗayansu suka yo kansa. A hankali ya buɗe idanuwansa ya kurma wani mahaukacin ihu wanda ya sa gaba ɗayansu kaɗuwa ba shiri. Fahad ya kansa tare da riƙe hannayensa da yake ƙoƙarin fisge robar jinin da aka saka masa. Sai wani zaro ido yake yana ihu da sakin sambatu barkatai.
Dadi ne cikin tausayi da tsoro ya furta sannu a hankali. Hisham ba za ka mutu ba insha Allah, Zulaihat ta amsa cikin zuciyarta da amin. Gaba ɗaya jikinta da tunaninta sun gushe tun bayan ganin da ta yi wa Hisham. Lokaci ƙanƙani ya zuge kamar an zuge tsire, ya rame ya yi baƙi ƙirin da shuɗi-shuɗi. Momi ce ta umarci Fahad ya kira likita. Nan take ya cika umarni zuwan dakta ya duƙufa kansa ya fara yi masa gwaje-gwaje. Faffaɗar ajiyar zuciya mai nauyi ya sauke ya kalli Dadi ya ce, Ai dama na gaya muku akwai abin da ya ɗan taɓa ƙwaƙwalwarsa ko kuma yake addabarsa a zuciyarsa. Saboda haka zan yi masa allurar barci mai ɗauke da sinadarin abinci, saboda ya daɗe bai samu bacci ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalmar da ta suɓuce daga bakin Zulaiha. A hasale Dadi ya kalle ta ya ce, Ba zan ga bala'i da musiba ba Zulaihat. Idan duk wani hali da Hisham ya shiga ke ce sila. Ras ƙirjinta da na Momi ya buga. Cikin ɓacin rai Momi ta ce, Haba Alhaji, wannan fa tamkar cin fuska ne, wannan sam bai dace da babban mutum kalar ka ba. Ya kamata mu san damuwar ɗanmu ba wai abin da baya cikinsa ba. Momi ta faɗa rai a matuƙar ɓace don ba ƙaramin jin haushin maganar ta yi ba. Idan na ƙi sanin damuwar fa Sa'adiya. Ganin ya fara faɗa ya sa Hajiya Zainab hana 'yar uwarta magana. Washe gari da safiyar ranar Lahadi Momi zaune a gefen gadon Hisham. Zulaihat a ƙasa ta yi shiru tana saƙawa da warwarewa. Kamar ruguzowar tsawa haka suka ji Hisham ya ƙunduma ihu da faɗin, Don Allah ku ƙyale min Momi na da Zulaihat. A gigice Momi ta miƙe ta yo kansa ita da Zulaihat. Lafiya Hisham kake ihu? Shiru ya ba amsa sai hawaye shaɓe-shaɓe. Ta sake tambayarsa amma shiru. Hakan ya sanya ta fara tunanin maganar likita ko da gaske ƙwaƙwalwarsa ta taɓu ɗin.
Zulaihat ce ta yi masa addu'a har aka samu bacci mai nauyi ya yi awon gaba da shi. Hakan ya sa ya ɗan samu bacci. Ai wallahi idan sun san wata ba su san wata ba. Dole Fahad ya karɓi wannan cikin ko yana so ko ba ya so. Farhan ta faɗa fuska a cukulkule, tana kallon Faisal da ya yi shiru kamar gunki. Da sauri ta kai mai zunguri. Firgigit ya razana ya dawo hayyacinsa ya ce, Wai ke tsaya, na kasa gane cikin nan na waye tsakanin wannan mai zuwa wurinki cikin dare da kuma Fahad. Cikin Fahad ne domin shi ne ya min cikin. Na kuma san abin yi, dole na koma gidan bayan na haifi abin da yake cikin, domin na tabbatar musu da cikin na zuri'arsu ne. Ta ɗan yi jim ta ɗora da, tunda suka wulaƙanta ni haƙiƙa sai na wulaƙanta su, sai na lalata wa gidansu suna, sai na ƙuntata wa gidan Alhaji Adam Ishaya, kamar yadda burinsu su ci mutuncin mutane, sai kuma na fito duniya na tona wani babban sirri na gidan. Da sauri Faisal ya kalle ta ya ce, Wani sirri ne haka wanda ban san da shi ba? Za ka sani amma sai nan gaba. Da misalin ƙarfe 1 na dare Zulaihat ta miƙe ita da Momi suka ɗauro alwala, tare da yin sallah da roƙon Allah ya ba wa Hisham lafiya. Sosai suka yi addu'o'i iri-iri tare da kirari ga Ubangiji, Zulaihat har da ɗan kukanta. Kammala addu'o'insu ke da wuya Hisham ya kurma ihu. Cikin hargowa da ɓaɓatu ya ce, Don girman Allah ku yi haƙuri kar ku kashe Momi da Zulaiha, ku faɗi wani buƙatar zan maku. A gigice suka miƙe suka yo kansa, cikin mamakin furucin shi. Cikin dakiya Momi ta ce. Cikin ruɗewa da tashin hankali Momi da Zulaiha suka duƙufa a kansa, yayin da Zulaihat ta rungumo sa jikinta ta cukwikwiye sa cikin tashin hankali. Sai kubce-kubce yake sai ka ce wanda ya tada aljanu ko ya hau bori. Momi ko ruɗewa ta yi ta rasa ta ina za ta fara addu'a. Addu'a ce ta zo mata a baki ba ta san lokacin da ta fara addu'ar ba. Kana ta karanto masa Ayatul Kursiyyu da Falaki da Nasi. Tana tofa masa addu'o'in da Momi ta dinga karanto masa kenan. Saboda Momi ba dai addu'o'i ba, matuƙar tana cikin damuwa ko tashin hankali waɗannan addu'o'in ta fiye yi a koda yaushe. Cikin ikon Ubangiji Hisham ya samu bacci. Ajiyar zuciya suka dinga saukewa.
To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.